Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Sai wajen ƙarfe 9 ya fito daga cikin gidan yana tura keken da Alhaji Ibrahim Buzu ke kai. Murfin bayan haɗaɗɗiyar Homa Jeep ɗin da ke fake a harabar gidan ya buɗe tare da ɗaukarsa da dukkan ƙarfinsa ya sa shi a bayan motar. Kana ya sanya hannunsa ya gyara masa ƙafafuwansa sosai ta yadda zai ji daɗin zama. Sannan ya juya ya naɗe keken shi ma ya sa shi a bayan mota. Carab ya ji ya riƙo hannunsa cikin nasa, haka ne sa Manu ya juyo yana kallon mahaifin nasa. Bisa ga mamakinsa sai ya ga yana zubar da hawaye. Cikin harshen Faransanci ya fara magana cikin tattausan murya wadda ke cike da tarin dattako gami da mutuntaka ya ce, Ubangiji ya maka albarka Suleiman. Allah ya haska gabanka da bayanka don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baka ‘ya'yan da za su jibanci lamarinka kamar yadda ka jibanci nawa. Shiru ya yi tare da ɗan murmusawa, kana ya ci gaba da cewa, hakika duk inda ake neman ɗa na gari, Manu ka kai a buga misali da kai. Na tabbata da a ce na fayyace maka komai kafin na kwanta jinyar da na samu kaina a ciki, babu shakka da tuni ka sare kan macijiyar da ke zagaye da mu. Sosai kan Manu ya ɗaure ya sanadin maganar Abi ɗin nasu. Don haka ya murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Duk da cewar bakinsa a cike yake tab da tarin tambayoyi, amma kuma sai ya fuske bai ce komai ba. Zara hannunsa ya daga na Abi ɗin sannan ya rufe ƙofar ya zagaya ya shiga motar ta ɗaya ƙofar. Ajiyar zuciya Manu ya yi, kana ya kai dubansa ga Musa direba da yake ɗaukar tun dawowarsa Kano ya ce, gidan wannan mutumin da na sa ka binciko min a daren jiya nan za ka kai mu. Cike da girmamawa ya amsa da turan kai daɗe. Kiyewa motar kana ya ribas cikin ƙwarewa ya silala motar suka nufi gate ɗin. Suna gab da fita daga gidan sai ga Alhaji Nuru, aminin Manu, wanda suka yi zaman mutunci da shi tun a garin Jos. Hakan ne ya sa Manu ya buɗe murfin motar ya isa gare shi yana mai faɗaɗa murmushinsa ya ce, lale da babban baƙo, lallai ka cika alƙawari Nuruddin. Manu ya faɗa hakan a daidai lokacin da ya isa jikin motar Alhaji Nuru ɗin. Shi ma murmushi yake yi sosai kamar yadda Manu ke yi har ya fito daga cikin motar. Musabaha suka yi, bayan sun gaisa ne Nuru ya dubi Manu ya ce, kafin mu wuce bari in gyara fakin mota na. In ya so idan kuka wuce ni kuma sai na dawo na ɗauki motata na wuce gida, ko kuwa? Jinjina kai ma ne ya yi still yana murmushi ya ce, eh hakan ma ya yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gyara fakin ɗin motar ya fito daga cikin tasa motar bayan ya sanya mata lock ta ciki. Kai tsaye wannan bakar Homa Jeep ɗin suka nufa. Manu ya buɗe masa gidan gaba ya shiga ya zauna, sannan shi ma ya shiga baya kusa da Abi ya zauna. Cikin girmamawa Nuru ya gaida Abi cikin harshen Faransanci ya amsa masa, sannan direba ya tashi motar suka nufi cikin unguwar Hotoro. Da yake kusan duk unguwa ɗaya ce ya sa ba su yi wata tafiya mai nisa ba suka isa ƙofar tangame mai gate ɗin gidan Alhaji Hamza Almakura. Wanda direba ya masa hakan ya sa mai gadi ya wangale musu ƙofar gate ɗin suka shiga ciki. Kai tsaye inda aka tanada don ajiye motoci direba ya nufa ya faka motar. Cikin nutsuwa MI Buzu ya fito daga motar shi da Alhaji Nuru. Babu kowa a harabar gidan sai wani matashi da ke yanke fulawa saboda tsayin da suka yi. Alhaji Nuru ne ya kira matashin cikin hanzari ko ya ajiye almakashin yankan fulawar ya nufo inda suke da saurinsa. Risinawa ya gaishe su suka amsa masa, sannan Alhaji Nuru ya ce, don Allah kai mana sallama da mai gidan nan, ka ce masa baƙi ne mu. Cikin hanzari ya miƙe ya nufi wata ƙatuwar ƙofa irin da zamani ya shige ciki. Mano ya zura hannunsa ya buɗe murfin motar ya sauko da keken Abi ya sauko da shi ya ɗora shi a kai. Sannan ya sanya hannunsa ya gyara masa zaman ƙafafuwansa wanda sai da ya gama ɗora shi a keken sannan ya mai da ƙofar motar ya rufe. Hakan ne ya yi daidai da fitowar Alhaji Hamza haraba gida. Sanye yake da farar jallabiya wadda ta haska jikinsa sosai kasancewarsa baki. Cikin nutsuwa yake takowa har ya ƙaraso harabar inda suke tsaye. Risinawa ya gaida Abi sannan ya miƙa wasu MI Buza hannu suka yi musabaha. Jagora ya musu zuwa babban falon da yake saukar bakinsa. Har cikin falon Manu ya tura keken da Abi ke kai suka shiga sannan ya zauna a kusa da Alhaji Nuru. Cikin sakin fuska Alhaji Hamza ya ce, maraban ku, barkanku da zuwa. Murmushi suka yi gabaki ɗayansu sannan Manu ya dube shi sosai ya ce, na san zuciyarka a cike take da tambayoyin daga ina muke dan na san baka san mu ba. Murmushi Alhaji Hamza ya kana ya fuskanci Manu ya ce, haka ne tabbas ban shaida ku ba. Amma na san tun da har kuka tako har cikin gidana to na san alkhairi ne ya kawo ku.
Murmushi dai suka sake yi kamar yadda suka yi a farko, sai a lokacin Abi ya magana cikin dasasshiyar muryarsa wadda ke bayyana yawan shekarunsa ya ce, maganar ka haka take yaro. Tabbas tun da muka tako har cikin gidanka to babu shakka alkhairi ne ya kawo mu, kuma shi muke fatan kullawa. Ni sunana Ibrahim Buzu, wayannan kuma ‘'ya'yana ne. Murmusawa Alhaji Hamza ya yi. Kana ya duba Abi irin duban tsanakin na ya ce, masha Allah, sannunku da zuwa. Nisawa ma ne ya yi, kana ya karɓi maganar ta hanyar cewa dama jiya ɗan wajenmu Ibrahim ya shaida mana cewar ka ce ya turo magabatansa akan maganar Fatima. Alhamdulillah yaro bai yi duhun kai ba, ya fito ya shaida mana, don haka muka zo akan magana tare da yaƙini da kuma sanya ran cewar za ku zartar da abin da ya dace akan al'amarin yaran gaba ɗaya. Wani dogon fasali Alhaji Hamza ya sake saki ya sauke, kana ya dubi Manu cike da gamsuwa da jawabinsa ya ce, duk na ji jawabanka, kuma babu shakka haka muka yi da shi yaron gurin naku. Amma duk da hakan ba zan zartar da hukunci ne kaɗai ba har sai na ji ta bakin mahaifin ita Fatima, saboda yana da haƙƙi akan aurar da ita, duk da cewa ni ne waliyinta. Murmusawa Abi yayi cikin hausarsa wadda bata gama nuna ba, ya ce duk wannan ba matsala ba ce ba, yanzu ka kira mahaifin nata ya zo, idan da hali sai mu yanke abin da ya dace a kai. Ina ganin sam hakan ba zai zama wata matsala ta daban ba. Haka kuwa aka yi. Cikin gajeren lokaci Alhaji Hamza ya daga waya ya kira Alhaji Taju. Bayan ya daga wayar ne, ya shaida masa cewar lallai lallai ya bar duk abin da yake yi ya zo gida ya same shi, saboda akwai muhimmiyar magana da yake so su tattauna da shi. Cikin sanyin jiki Alhaji Taju ya amsa masa da to, bari yanzu nan zai karaso insha Allah. Saukewar ya yi daga kunnensa ya ce don Allah ku yi haƙuri, yanzu nan zai karaso, amma kafin nan bari ina zuwa. Fita ya daga falon zuwa cikin gida, ko cikakken minti 5 bai yi da shiga gidan ba, sai gashi da wasu mata su biyu a bayansa suna riƙe da manyan tire wanda aka jera kayan breakfast a kai sun ajiye a gabansu, sannan suka miƙe suka fita bayan sun gaishe su. Babu wanda ya taɓa flax ɗin tea ɗin da aka ajiye musu, domin dama su a ƙoshe suke, amma dai sun ɗan sha yankakken fruit ɗin da aka kawo musu daga baya. Suna nan zaune Alhaji Tajo ya shigo falon da sallama ɗauke a bakinsa, amsawa suka yi, sannan ya shigo falon ya zauna tare da miƙa musu hannu suka yi musabaha ɗaya bayan ɗaya da juna. Shiru ne ya ɗan ratsa gurin kimanin wasu gajerun mintuna, sannan Alhaji Hamza ya katse shirin ta hanyar gabatarwa da ƙanin nasa Sumanu, tare da maganar da suka zo da ita ta nema wa Wajagal auren Fatima. Wata irin zuba ce ta fara karyo masa duk da sanyin esin da ke tashi a falon. Hakan bai hana jikinsa tsatsafo da zufa ba. Tabbas ya san ko giyar wake ya sha bai isa ya iya furta kalmar ja akan wannan batun auren ba, don gudun kai ya samu saɓani da ɗan uwansa. Hakan ne yasa jikinsa ya wani irin sanyi, ji yake yi zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsabar yanda ya tsani wannan alaƙar da ke tsakanin Wajagal da kuma ɗiyar cikinsa. Hawayen baƙin ciki ne suka taru a tsakiyar ƙwayar idanunsa, don haka jiki a salibe ya kalli yayin nasa ya ce, yaya ai Fatima diyarka ce, don haka duk abin da ka zanta a kanta wallahi na karɓe shi da hannu biyu. Wannan kalamai ba ƙaramin daɗi suka yi wa Alhaji Hamza ba, bai san lokacin da wani ƙayataccen murmushi ya escape lips ɗin shi ba. Cikin sanyin murya ya ce, na gode ƙwarai da ka ɗaga darajata ta hanyar faɗar hakan Taju. Ubangiji ya maka albarka kuma ya bar zumunci a tsakaninmu. Kallon sai mayar ga Manu cikin sanyin murya ya ce, a cikin ku wane ne mahaifin yara? Kai tsaye Manu ya ɗaga hannu ya ce, ni ne a matsayin uba a gare shi a halin yanzu. Jinjina kai Alhaji Hamza ya yi, sannan ya mai da kallonsa ga Alhaji Nuru da ke zaune ya ce, tun da maganar ga ayin da ta zo. Ni Hamza Almakura na baku auren Fatima Zara. Idan har a shirye kuke sai ku ba da sadakin aurenta yanzu na ɗaura mata aure. Wani irin zabura Alhaji Tajo yayi yana wani irin zazzara idanu. Kallon da yayin nasa ya watsa masa ne yasa ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Ba musu Mana ya karkace ya zaro rafa 'yan dubu ɗaiɗai guda ɗaya ya ajiye a gaban Alhaji Hamza wanda ya kai kimanin naira 100,000 kenan. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba aka ɗaura auren Fatima Tajuddin Almakura da Ibrahim Alkasim a kan sadaki naira 100,000. Miƙewa Alhaji Tajaye da wani irin fushi a saman fuskarsa wanda tun da Alhaji Hamza yake da shi bai taɓa gani a tare da shi ba. Cikin ɓacin rai ya ce, shikenan yaya, hankalinka ya kwanta, ka ruguza min rayuwar 'yata ta hanyar aura mata ƙasar gumin ɗan daba da ya gagara al'ummar unguwa.
Wallahi ka bani mamaki yaya, ashe yanda na ɗauke ka kai san ba haka ka ɗauke ni ba. Sai a yanzu na gane muguwar manufar da kake da ita akan Fatima. In dai har abin naka da gaskiya a ciki, me yasa ba za ka aura wa ɗanka ita ba? Sai wannan ɗan iskan da bai gaji mutunci. Wani lafiyayyen mari Alhaji Hamza ya ɗauke Tajuddin da shi. Kafin ya dawo daidai ya sake ƙara masa wani marin wanda ya ci ƙaniyar na farko da raɗaɗi a azaba. Kana ya nuna shi da yatsa cikin ɓacin rai ya ce, kafin na zartar da hukuncin ba sai da na baka damar ka faɗi albarkacin bakinka ba? Ba tun yau na san kana tauye wa Fatima Zara haƙƙinta ba. Sannan kuma a iya maganar da na samu Zara tana yi da ita da wannan mutumin, na fahimci cewar ba Sadiq bane zaɓin ranta. Akan me yasa zan yi mata abin da ba zan yi wa 'yar cikina ba? Ko 'yata ce ta faɗa soyayyar wannan mutumin, idan har ina son ta ga daidai dole zan aura mata abin da take so. Shi kansa Ibrahim ɗin ka taɓa tunanin yadda iyayensa suke ji akan ɗabi'ar? Balle na samu na yi bincike a kansa ba tare da ka sani ba, an ce ɗabi'unsa ga baki ɗaya na banza ya zubar da su, shi kenan kuma sai duniya ta juya masa baya. Kenan duk abin da zai zama ya zama kenan. Mutane ku ne kuke ba da gudunmawar lalacewar 'ya'yan mutane, tunda idan sun tuba ma ba za ku karɓe su ba. Wani malalacin murmushi Alhaji Hamza ya saki, kana ya ci gaba da cewa, ba tun yau na san kaifin harshenka akan 'ya'yan jama'a ba Taju. Har kiranka na yi maka nasiha tare da nuna maka illar aibata 'ya'yan mutane. Amma ka toshe kunnenka ta hanyar nuna cewar kai babu wanda ya isa ya gaya maka kaji. Wallahi in dai daba ita ce cikas a rayuwar Ibrahim, to ya gama jin daɗin rayuwarsa, tunda har yake iya kaucewa fushin mahaifiyarsa. Wuce ka fice min daga gida, sakarai kawai marar tunani. Idan har dama za ku dinga naɗe bakin aljihunku ba za ku taimaka wa marayun da aka mutu aka bar muku su a cikin anguwa ba, wallahi yanzu samari suka fara lalacewa. A ƙarshe kuma Ubangiji ya ɗora wa 'ya'yan cikinku soyayyarsu kamar za su mutu, sai in ga yadda za ku yi da su. Sosai jikin Alhaji ta je masifar sanyi, amma duk da hakan ya sa kai ya fice daga falon don bai san abin da zai kuma faɗa ba kuma. Gabaki ɗayansu da ido suka bi shi cikin sanyin jiki marar misali. Cikin jin kunya Alhaji Hamza ya ce, don Allah ku yi haƙuri akan wannan abin da ya yi. Kuma insha Allahu yau ɗin nan ba sai an jima ba zan damƙa muku Fatima Zara ku tafi da ita. Jikinsa a sanyaye suka yi masa godiya, kusan a tare suka fito daga falon lokacin har ƙarfe 11 ta gota. Kai tsaye motarsa ya hau, su ma suka shiga tasu, kana suka mara masa baya suka fice daga gidan cikin jerin gwano. Kai tsaye unguwar Zage suka nufa, wannan karan har ƙofar gidan Umma suka wuce da motarsu. Shi kuma Alhaji Hamza ya nufi gidan Tajuddin don ɗauko musu Fatima Zara kamar yadda ya musu alƙawari. Ko da suka ƙarasa a cikin motar suka bar Abi, sannan su suka shiga cikin gidan. Da sauri Nadiya ta cire kwanan ɗumaman tuwon shinkafar da ke cinyarta, ta isa ga MI Buzu ta gaishe shi, da sakin fuska ya amsa mata, kana suka nufi ɗakin Umma kai tsaye. Sallama suka yi daga bakin ƙofar, sannan Mani ya ɗaga labulen ya shiga ɗakin, Alhaji Nuru na biye da shi. Da suka tarar da Dr. Ahmad a ɗakin da shi da Ibrahim, kowa a shirye yake tsaf, da alama isowarsa kawai ake jira. Cike da girmamawa Zainab da ke sanye cikin wata bakar abaya ta gaida shi, fuskar ta ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Ƙura mata idanu yayi yana kallonta saboda bala'in kamar da ta sake rikide masa da mahaifiyarta. Komai nata irin na mahaifiyarta ne, wanda da can bai lura da hakan ba, sai a yanzu ya tabbatar da cewa ita ɗin jinin ahalinsu ce. Don hatta yatsunta irin nasu ne. Umma ma sosai ta kyau cikin wata dakakkiyar doguwar riga 'yar gaske. A cikin waɗanda MI Buzu ya siya musu a ciki ta ɗauka ta saka, wadda ta kasance dark purple gwanin kyau da burgewa. Nan dai ita ma ta bayyana asalin kalarta, sai dai ɗan duhu da ramar da ke tare da ita ne kaɗai ya sa bata fitowa ainihin Huriya Muhammad ya surfan nata ba. Cikin sanyinta Umma ta gaida su, kana Dr. Ahmad ya ɗaga kai ya kalli ƙofar uwar ɗakin Umma ya ce, Malam Iro, kai kuwa ka fito haka mana, mu wuce. Kar ka ja mu ɓata lokaci, ga su har su MI Buzun sun iso fa. Cikin nutsuwa ya fito daga cikin ɗakin yana murmushi ya ce, ai ni ma na gama shiryawa, sai tafiya kawai doctor. Gabaki ɗayansu dariya suka sa, sannan Ibrahim ya sanya hannu ya ɗauki jakar system ɗin da Ahmad ya kawo mishi ya rataya a bayansa. Ya ce, yanzu kam za mu iya tafiya.
Sai lokacin Alhaji Nuru ya magana yana kallon MI Bozu ya ce, "Yawwa, to ni zan wuce gida Alhaji, Ubangiji ya sa ku koma a sa'a, duk sharin da yake ciki Allah ya kau da shi." Da amin duka 'yan ɗakin suka amsa, kana ya fita daga ɗakin yana ƙoƙarin zura takalmansa. Baba Atina ta fito daga banɗaki hannunta riƙe da buta. Sosai ita ma tsohuwar ta yi kyau saboda gogewar fatar da ta samu a sanadin rayuwar da ta yi a gidan su ya mai Buzu. Gabaki ɗaya sai ta canza ta koma kamar ba Baba Atinan da suka sani a baya ba. Gabaki ɗayansu suka rankayo zuwa ƙofar gida, Muntalo tana leƙen su, ita kuwa Abuwa har ƙofar gida ta fito ta raka Umma, domin ita ta fahimci rayuwa yanzu. Dan zuwa yanzu ita kam ta sauke duk wata ƙiyayya da take ranta, ta fuskanci rayuwar gaskiya a sanadin babbar isharar da ta gani akan ɗanta. Zainab da Umma a motar da Abi yake ciki suka shiga suka zauna, Ibrahim kuma da Baba Atina suka shiga motar Dr. Ahmad. Suna ƙoƙarin rufe motar ne Alhaji Hamza ya iso gurin, hannunsa riƙe da na Fatima Zara. Ganin haka yasa MI Buzu ya fito daga gaban motar da yake zaune tare da faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Sannu da ƙoƙari Alhaji." Amma sai nake ganin ɗaga masa hannu Alhaji Hamza ya cikin nutsuwa, sannan ya ɗaga kai ya kalli Zara da take da har lokacin bata san abin da ke faruwa ba, ya ce, "Don Allah karka ce komai. Ni dai ga Fatima da na ɗamƙa ta amana a hannunku, ku riƙe mana ita da gaskiya saboda ba ta da kowa sai ku. Don Allah ku yi min halacci ta hanyar inganta rayuwarta kamar yadda ni ma na muku." Cikin sanyin jiki ya mai Buzu ya ce, "Insha Allah mun karɓi wannan amanar da hannu biyu, duk da cewar amana abu ne mai matuƙar wahalar riƙewa. Amma duk da hakan za mu kwatanta adalci alfarman Muhammadu Rasulullah." Suna nan tsaye wata farar mata ta iso gurin wadda a shekaru ba za ta wuce sa'ar Umma ba. Sanye take da wani ɗanyen leshi na gani a bada labari, kanta ya fada wani haɗaɗɗen kilasi mayafi mai azabar kyau, kalar yarfan da ke jikin leshin. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan matar hamshakiya ce, hannunta riƙe da wata babbar jaka. Ɗan risinawa ta yi, ta gaida Alhaji Hamza, kana suka gaisa da MI Bozo cikin girmamawa. Miƙawa Zara jakar ta yi, jikinta duk a mace ta ce, "Fatima, ga wannan jakar nan, babu komai a cikinta face suturar sawarki, sai kuma Alƙur'ani mai girma da na sanya miki a ciki. Hakika babu wani abu da zan baki wanda zai iya zama hanyar tsira a gare ki face littafin Allah, wato Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya albarkaci aurenki da Ibrahim." Tana kaiwa nan a magana ta wasu zafafan hawaye suka zubo mata, don haka da sauri ta kama hannun Zara ta sanya mata jakar da ta biyo ta da ita, ta juya da sauri ta bar gurin. Wani irin bugawa ƙirjin Zara ke yi tamkar zuciyarta za ta ratso ta fito. Gabaki ɗaya ta kasa fahimtar wannan murɗaɗɗen al'amarin da ke neman zame mata da baibayi a wannan lokacin. Kafin ta samu zarafin magana, tuni MI Buzu ya kama hannunta ya nufi motar Ahmad da ita. Bayan motar ya buɗe mata da wannan jakar a hannunta ta shiga ta zauna. Sannan ya mayar da murfin motar ya rufe. Godiya sosai MI Buzu ya sake yi wa Alhaji Hamza, sannan direba ya ja motar suka bar ƙofar gidan, Abuwa na ɗaga masa. Sai a lokacin Zara ta ɗaga idanunta da suka yi wani irin ja saboda tashin hankali, tana kallon Ibrahim da ya masifar kyau ta miro kamar ba shi ba. Cikin sa'a kuwa aka yi katarin shi ma ɗin ita yake kallo cikin madubin motar. Ƙirjinsu ne ya buga da wani irin ƙarfi at the same time. Da sauri suka yi ƙasa da idanunsu, zuciyoyinsu na wani irin resin tamkar waɗanda suka gwabza tsere da ingarman doki. Sai a lokacin hawayen da ke makala a kwarmin idanunta ya samu damar zubowa, kife kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka da ta daɗe ba ta yi kamarsa ba. A daidai lokacin da motocin suka silala kan kwaltar da ke shimfiɗa a unguwar. Hannun Baba Atina ta je a saman kafaɗinta tana ɗan bubbuga bayanta kaɗan alamar rarrashi. Babu yadda ta iya, tana ji tana gani motocin suka fara kwasa gudu tamkar za su tashi sama cikin jerin gwano. Shi dai Ibrahim haka nan kawai dinga jin wani irin sanyi yana bibiyar gangar jikinsa. Duk a sanadin kukan da Zaran ke yi ƙasa-ƙasa. Da ma a ce a kusa yake da ita da ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Da yake shi a gaban motar yake a zaune, ita kuma da Baba Atina ne a bayan motar. Yasa ya ɗan fakaici idanunsu ya juyo da kansa ta bayan motar, hannunsa ya sa ya kamo hannunta cikin nasa cikin wata tattausar murya da bai taɓa sanin yana da ita bai ce, "Please Fatima, don Allah kukan ya isa haka, kin ji?" Ya ƙare maganar yana ɗan matsa soft hand ɗinta da ke cikin nasa. A hankali saƙon nasa ya fara tasiri a ƙwaƙwalwarta saboda wani irin magana ɗisu da ta ji yana neman raba ta da nutsuwarta. Hankali ta ɗaga idanunta wayanda lashes ɗin jiki suka ɗan jike suka mammanne da juna saboda kukan da ta yi. Cikin nutsuwa ya janye hannunta daga cikin nasa.
Tare da ɗan matsawa baya kaɗan. Murmushi Baba Atine ta yi saki, kana ta janyo ta zuwa jikinta. A haka suka dinga tafiya, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Bangaren su Umma ma kusan haka ne, hira sosai Abi ke wa Umma, musamman akan abubuwan da suka shafi rayuwa Araifa mahaifiyar Zainab tun daga yarta. Wasu abubuwan idan ya faɗi sai dai kawai Umma ta yi murmushi kawai, wasu kuma ta ba shi amsa. Sai dai a yanda Umma ta ɗan lura, Ibrahim Buzu yana matuƙar ƙaunar mahaifiyar Zainab fiye da kowa da komai a cikin 'ya'yansa, musamman yanda ta ga yana ririta Zainab ɗin tamkar wata ƙwai. Haka nan sai ta ji tausayin ɗanta Ibrahim yana neman ya kassara mata zuciya, musamman da ta yi tunani akan asalinsa. Ta sani sarai ɗanta Ibrahim ɗan gata ne gaba da baya ta kowane ɓangare, amma ko da wasa bata taɓa ɗaga ido, bai taɓa ɗaga ido ya yi mata tambaya akan ina mahaifinsa yake ba. Ta sani yana da haƙƙi akan hakan, amma kawaici irin nasa bai sa ya masa ya mata wannan tambayar ba. Ta sani sarai daurewa kawai yake yi, amma saboda tsabar kawaici irin nasa ya sa bai yi magana ba. Amma dole ta san abin yana cinsa a rai, musamman idan ta kalli tsakiyar ƙwayar idanunsa. Masu sauraro, bar mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.